2026, zama na 25. Ana cikin ismi na biyu, babi na ɗaya, fasali na bakwai, ana cikinsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وأما خبر موسى صلى الله عليه وسلم.
Kafin shiga karatu, ina tunasar da ‘yan uwa Muhammadawa, in Allah ya kai mu Litinin mai zuwa, wacce za ta zama 16 ga watan uku, wato March, 26 kuma ga Ramadan ko? To in Allah yadda za mu saukar wannan karatu mai albarka na bana.
Allah ya kai mu.
Litinin mai zuwa insha Allah.
Allahu Akbar.
Ƙarfe 1:30 insha Allah na rana. Litinin 16 ga March, 26 ga Ramadanu insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu.
Amin.
Allah ya sare mana. Amin. Amin. Kuma in Allah ya kai mu gobe insha Allah, akwai ɗan waiwaye ko na ce martani ga wasu yara da suke hayaniya akan wani bayani da aka, ina jin shekarar ta wuce ce ko waccan.
Allah ya gata.
Ina bayani akan mas'alar bid'a, irin kuskuren da suke wajen fahimtar bid'a, suke ɗaukanta cewa bid'a ita ce duk abin da shugaba bai yi ba, kuma a ƙarin wani jahilcin nasu kuma sahabbai ba su yi ba. Wannan shine bid'a a wajensu. To insha Allah in Allah kai mu gobe zan yi waiwaye game da hayaniyar da na ji an ce ana yi.
Allah ya gata.
Eh, amin, amin, amin. Za mu ji a tahajjudi yana da majingina ko ba shi da ita?
Allah ya gata.
Ba shi da ita.
Allah ya gata.
Wannan da suke manzon Allah bai yi ba, su sahabban ba su yi shi ba, Maliku bai yi ba, Abu Hanifa, Ahmad dan Hambali, Shafi'i duk ba su yi shi ba. Abubakar bai yi ba, Umar dan Khattab bai yi ba, Ali ibn Abi Talib bai yi ba, Usman Ibn Affan bai yi ba. Ma sabaqahum biha ahadun min al'alamina.
Subhanallah.
Gobe za mu haɗu insha Allah.
Saka da alheri.
Amin, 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 amin. Amin.
وأما خبر موسى صلى الله عليه وسلم مع قتيله الذي وكزه.
Amma labarin sayyidina Musa sallallahu alaihi wasallama tare da wannan ƙasashe wanda ya angije shi.
وقد نص الله تعالى أنه من عدوه.
To Ubangiji tabaraka ta'ala ya nasanta bisa cewa shi wannan ƙasashe magauci ne ga Annabi Musa.
وقيل كان من القفط
An faɗa ya kasance daga ƙibɗawa
الذي على دين فرعون.
waɗanda suke bisa irin addinin Fir'auna.
ودليل السورة في هذا كله
Abinda wannan sura take shirewa a kansa baki a cikin wannan matsala baki ɗayanta,
أنه قبل نبوة موسى.
cewa wannan hadisa ta faru ne tun kafin annabtar Annabi Musa.
وقال قتادة
Qatadatu ya faɗa
وكزه بالعصا.
Ya ce ai bugun saye da sanda.
ولم يتعمد قتله.
Bai nufin kisansa ba.
فعلى هذا لا معصية في ذلك.
To a bisa wannan babu wani saɓo a haƙƙin Annabi Musa cikin wancananka.
وقوله هذا من عمل الشيطان.
Faɗin Annabi Musa kuma da yake cewa hadha min amali shaytani, wannan yana daga aikin shaytan.
وقوله ظلمت نفسي فاغفر لي.
Da faɗin Annabi Musa, haƙiƙa na zalunci kaina, Ubangiji kai gafara gare ni.
قال ابن جريج.
To Ibnu Jurayjin ya faɗa.
قال ذلك من أجل أنه لا ينبغي لنبي أن يقتل حتى يؤمر.
In an ya kutula ya faɗa ka saboda bai halatta ko bai kamata ga wani annabin Allah ya kashe wani ba tare da Ubangiji ya umarce shi da ya haka ba.
قال النعاش.
To ai wannan ma duk ba ta taso ba, ai shi kansa ai ba kisa yi ba, naushi ya kai kurin, kuma Ubangiji sai ya kaddara fitar ran, amma ai bai nufin kashe shi ba. Naƙashi ya faɗa.
لم يقتله عن عمد.
Sayyidina Musa bai kashe bisa ganganci ba.
مريدا للقتل.
Yana mai nufin kashewa gare shi.
وإنما وكزه.
Shi dai Annabi Musa ya kai masa naushi ne guda ɗaya.
وكزة يريد بها دفع ظلمه.
Naushi wanda yake nufin ya ije zaluncin wannan Baƙibɗe da shi.
قال.
Haƙiƙa an faɗa.
وقد قيل إن هذا كان قبل النبوة.
An ce wannan ya faru ne ga Annabi Musa kafin annabta ta sa.
وهذا مقتضى التلاوة.
Wannan shine abin hukuntawar ayoyin da ake karantowa daga Alƙur'ani.
وقوله تعالى في قصته.
Haka na kun faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a labarin Annabi Musa.
وفتناك فتونا.
Ubangiji yake cewa haƙiƙa mun jarrabe ka ya Musa jarrabawa iri-iri, jarrabawa bayan jarrabawa.
أي ابتليتك، ابتليناك.
Wato mun jarrabe ka.
بعد ابتلاء.
Jarraba bayan jarraba.
قيل في هذه القصة.
Aka faɗa cikin, aka ce daga irin jarraba da Allah ya masa, irin jarraba da aka yi masa ta wannan Baƙibɗe, ya kai masa naushi kuma sai Allah ya jarabce shi, wannan naushin sai ya zama sababin tafi da rayuwar Baƙibɗan.
وما جرى له مع فرعون.
Haka na yana da irin waɗannan jarrabe-jarrabe abin da ya auku gare shi tare da Fir'auna.
وقيل إلقاؤه في التابوت واليم.
An ce jefa shi a cikin wannan akwati da kuma jefa shi a cikin ruwa, shi ma wannan yana da nau'in wannan jarrabe.
وغير ذلك.
Wannan canka a cikin abin da Ubangiji yake yi da sannan fituna, wato tsantsance kaya Musa tsantsancewa.
قاله ابن جبير ومجاهد.
Ibn Jubair ne faɗe shi da Mujahidu.
من قولهم.
Wannan yana da asalin faɗin su a larabci.
الفدة في النار.
Fi Fatantul fidata fin nari.
إذا خلصتها.
Idan ka sa ta a wuta ta sha wuta ta tsantsantu, duk wani abin da yake gurɓatacce ya ƙone gabaranta, ya zama sai zallar azurfar. To sai ka ce fatantul fiddata, wato na tsantsance ta.
وأصل الفتنة معنى الاختبار.
Asalin fitina dai ma'anarsa shine jarrabawa.
وإظهار ما بطن.
Bayyana da abin da
إلا أنه استعمل في الشرع.
Daidai ta lafazin shari'a.
في اختيار أدى إلى ما يكره.
A cikin jarrabawa wacce take bayuwa zuwa abin da ake kyama, kamar saukar bala'i ga bawa.
نعم، وكذلك ما روي في الخبر الصحيح.
Haka na abin da aka ruwaito a cikin hadisi ingantacce.
من أن ملك الموت جاءه.
Cewa mala'ikan mutuwa ya zo Annabi Musa.
فلطم عينه ففقأها.
Annabi Musa kan tsaye shi da mari sai da idan sai ce.
الحديث.
Ta wannan hadisi haka
ليس فيه ما يحكم على موسى عليه السلام بالتعدي.
To babu wani abu a wannan hadisi da zai bayu zuwa hukuntawar shishigi ga Annabi Musa.
وفعل ما لا يجب.
Ko ba a ce Annabi Musa ya aikata abin da ya kamata shi ba.
إذ هو ظاهر الأمرين، نعم، إذ هو ظاهر الأمر.
Saboda wannan al'amari ne mabayyan lamari ne.
بين الوجه.
Mai fuska mabayyana ne.
جائز الفعل.
Kuma abu ne wanda ya halatta ga Annabi Musa ya shi.
لأن موسى دافع عن نفسه.
Saboda shi Annabi Musa ba wani abu ya ba sai kariya ga ransa.
أتاه لإتلافها.
Wanda ya zo yana ya halakar da ran nasa.
صوره في صورة آدمي.
A halin an suranta masa shi mala'ikan mutuwa a surar wani ɗan adam.
ولا يمكن أنه علم حينئذ أنه ملك الموت.
To ba zai wa shi Annabi Musa a wannan lokaci ya zama ya san cewa mala'ika mutuwa ne ba.
نعم، فدافعه عن نفسه.
Ya zama kuma bayan ya san mala'ika mutuwa ne ya ije shi gabaran kansa.
مدافعة.
Saboda ya rikida, bai bayyana a surar mala'ika ba, ya bayyana a surar ɗan adam. Ya zo kuma bai masa muƙaddima cewa shi shine mala'ikan mutuwa ba, ya ce kurin ya zo zai ɗauran sa. Wanda duk ya zo zai ya ce maka zai ɗauran ka, ai sai iya inda ƙarfin ka ya ƙare.
مدافعة أدت إلى ذهاب عين تلك الصورة.
Eh, san sai na Musa ya kare kansa, kare da ta bayu zuwa wato tafi da idan wannan sura da mala'ikan ya suranta a cikin ta.
التي تصور له فيها الملك.
Ba ainihin idan mala'ikan ne ba, idan sura da ya rikida ne a cikin ta.
امتحانا من الله.
Wannan ya zama an turo mala'ikan mutuwa ya wannan wato badda kama da Annabi Musa saboda gwadawa gare shi.
نعم.
Jarrabawa ce ga Annabi Musa.
نعم، فلما جاءه بعد.
Haka yayin da mala'ikan mutuwan ya sake dawo masa a bayan nan,
وأعلمه الله تعالى أنه رسوله إليه.
Ubangiji ya sanar da Annabi Musa cewa shi wannan bawa jakada ne nasa zuwa gare shi, wato mala'ikan mutuwa ne.
استسلم.
Annabi Musa sai ya miƙa wuya ga hukuncin Allah.
وللمتقدمين والمتأخرين على هذا الحديث أجوبة.
Malamai magabata da majinkirta suna da amsoshi daban-daban a bisa wannan hadisi banda wannan da aka ambata.
هذا أصدها.
Amma shi alƙali ya ce wannan shi ne daidaitanta
عندي.
a wajensa.
وهو تأويل شيخنا الإمام أبي عبد الله المازري.
Ya ce wannan shi ne tawilin da Shehu Abu Abdullahi Maziri yake ga wannan labari.
وقد تأوله قديما ابن عائشة وغيره.
Mallam Ibnu Aisha da wani sa tun digin digin ya yi tawilin wannan hikaya ta Sayyidina Musa da mala'ikan mutuwa.
على سكه وطعنه بالحجة.
A bisa cewa wannan magana wai ba a bisa haƙiƙarta take ba, majazi ne. Da aka ce ya kan tsami da mari, wato mari ya masa na hujja.
نعم.
Wato ya kan tsami da mari na hujja, wato ja in ja suka yi da shi Sayyidina Musa da mala'ikan mutuwan, suka yi muhawara. Wai sai Sayyidina Musa ya kantsame shi da mari na hujja, wato ya ba shi hujjar da ya kasa ja da ita.
وهو كلام مسأل في هذا الباب.
Alƙali ya ce wannan zance ne za a iya aiwatar da shi a irin wannan babi.
في اللغة.
A harshen Larabci.
نعم، ومعروف.
Kuma irin wannan salon a Larabci sananne.
نعم.
Na ka faɗa abu a zahiri ƙarara amma ya zama wato majazi kai amfani da shi, ba wannan haƙiƙa da ka ambata ba ita kake nufi ba.
نعم. وأما قصة سليمان.
Amma labarin Annabi Sulaimanu.
وما حكى فيها أهل التفاسير من ذنبه.
Da abin da malaman tafsiri suka kai cikin ta daga cewa wai ya yi abin da aka ambace shi da zunubi.
وقوله.
Da faɗinsa.
ولقد فتنا سليمان.
Faɗin Ubangiji ala haƙiƙa mun jarrabi Annabi Sulaiman sallallahu alaihi wasallam. Abin da na Sulaiman, wato Annabi Sulaiman, mun ji shi da bala'i.
وابتلاؤه ما حكي عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma bala'in da aka jarrabe da shi shine abin da aka yi to ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
أنه
Ko kuma aka haka to ga shi sai na Sulaiman din, cewa Annabi Sulaiman ya ce
لا أطوفن الليلة على 100 امرأة.
Ya taɓa yin alwashi, ya rantsa cewa yana rantsuwa da Allah zai koyi a bisa mace 100.
أو 99.
Ko 100 ba ɗaya.
كلهن يأتي بفارس في سبيل الله.
A wannan dare guda ya ce dukkan su kuma burin da ya ci akan haka, wato su ya zama ta samu rabo, ta haifo masa namiji gwarzo mujahidi, ya zama ya tara runduna guda ta mujahidai guda 100 daga tsansa.
فقال له صاحبه.
Sai abokin sahabinsa ya ce da shi,
قل إن شاء الله.
Ya ce ne insha Allah mana.
فلم يقل.
To sai ya kana ya ce insha Allah ba.
فلم يحمل منهن إلا واحدة.
Ubangiji tabaraka ta'ala sai kishin ya yi wannan alwashi, amma bai mai da lamarin gare shi ya ce insha Allah ba, sai Ubangiji ya haramta masa abin da ya ci burin, sai zama dukkaninsu ɗarin ko ɗari ɗayan ba wacce ta samu wani abu da za a kira shi ma ba za ka kira shi rabu ba, sai ƙwaya ɗaya.
جاءت بشق رجل.
Ita kuma da ta tashi haihuwa sai ta haihu rabin ɗan adam, rabin wuya, rabin hannu, rabin ciki, rabin ƙafa. Da kullum aka tsaga shi a tsaka har ta haihu shi rabin ɗan adam.
النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa,
من نفسي بيده إن شاء الله.
Ina rantsuwa sarki da na take ta kuna Annabi Sulaiman ya ce insha Allah.
لجاءوا في سبيل الله.
Dukkan iyalin nan nasa da ya kusanta a wannan dare da sun samu rabon, sun haife masa ƴaƴan mazaje zir.
قال أصحاب المعاني.
Shi sai Sulaiman da ba yake can zai kewaye a duk guda. An faɗi shi shugaba zancen iyalin shugaba sallallahu alaihi wasallam, mata iyali 11 da ana taɓa loƙoƙo, an ta da jijiyar wuya. Ya kamata mu dinga kwan ma'adalci. In ana maganar annabawa ba fa magana ake ta ordinarin mutane ba. Da haka abin da kai za ka yi shi a cikin kwana guda, idan annabin Allah ya yi shi a cikin awa guda, shi kenan tun da kai baka da ikon yin haka, kai ba a hore maka irin wannan ba, shi kenan sai ka angije, sai ka ƙaryata. Kai annabi ne? An baka mu'jiza ne kai? Su kuma fa? Waliyai ma in sun sa kansu za su yi haka. Wanda za a yi musu basɗi a cikin lokacin. Ubangiji yakan yi basɗi a cikin lokaci, a lokaci ƙuntatacce, sai Ubangiji sai ya tale lokacin, sai ya miƙa shi, sai ka je a cikin awa ɗaya sai ka yi rayuwar shekara da shekaru, kuma sai a sake komowa da kai daidai wannan lokacin na al'ada. Akwai hikayoyi iri-iri a irin wannan babin, ba a haƙƙin annabawan Allah ba ma. Amin. Da ka insha Allah wannan mas'alar akwai ta'aliki a kanta, sai Allah ya kawo mu lokacin da karatu ya kawo kanta.
Allah ya gata.
Eh.
Na'am.
Amin amin.
قال أصحاب المعاني.
Malaman ilmul ma'ani suka faɗa.
والشق هو الجسد الذي ألقي على كرسيه حين أرد عليه.
Eh, wannan rabin gangar jikin ɗan adam da ita wannan iyali ta Sayyidina Suleiman ta haifo, shine wannan gangar jiki da Allah yake cewa wato an jefa a bisa karagar mulkin shi Sayyidina Suleiman.
وهي عقوبته.
Kuma jarrabarsa da cewa ba a ba wa iyalin nasa rabo ba a wannan alwashi da ya sai ita wannan ƙwaya ɗaya da ta zo da wannan rabin gangar jiki na ɗan adam, shine jarrabawa da Allah ya masa ita, shine bala'in da Allah ya saukar gare shi.
وقيل.
An ce,
بل مات.
Eh.
فألقي على كرسيه ميتا.
Wato da ta haifo shi nan take mace, naka aka jefa shi aka ajiye masa shi akan karagarsa.
Ce to wato yana zaune akan karagar, abin da ake nufi kenan, wato yana zaune shi akan karagarsa a cikin fadarsa, sai aka zo aka ajiye shi a gabansa, aka ce to ga abin da kuma Allah ya hukunta.
وقيل
An faɗa
ذنبه حرصه على ذلك.
Zunubin nasa shine kwaɗayin da ya na haka.
نعم. وتمني.
Wanda wannan manisaci ne. Kai kwaɗayin Allah ya baka rabo a haifo maka ‘ya'ya 100 mujahidai saboda ka fitar da su fagen dagar karkaɗa tutar addinin Allah, wannan ya taɓa zama laifi? Ai tsantsar ɗa'a ce wannan. Rafkanuwar daidai ta cewa bai ce insha Allah nan ba, ita ce dai abin da Ubangiji bai yaba ba a tare da shi akan wannan alwashi da a matsayinsa na annabin Allah.
وقيل
An kuma ce
لأنه لم يستثني لما استغرقه من الحرص.
Wannan ita ce magana ingantacciya. Saboda bai ce insha Allah, saboda ya riga ya nitse a cikin wannan buri da ya ci.
وغلب عليه من التمني. وغلب عليه من التمني.
Kuma da abin da ya rinjaye a kansa na daga wannan buri da ya so Allah ya tabbatar masa.
وقيل عقوبته أرسب ملكه.
An ce ubarsa da Allah ya wato ladabtarwar da Allah ya masa shine sun ce mulkinsa daga hannunsa.
نعم. وذنبه
Kuma laifin da yayi har Ubangiji sun ce mulkin
أن أحب بقلبه أن يكون الحق.
Cewa wai ya ɗarsa a cikin ransa a wata ƙara da aka kawo, sai ya ɗarsa a ransa ya so a ce su surukansa su ne masu gaskiya a cikin ƙarar.
لإختانه على خصمهم.
Eh, sai ya so a cikin ransa ya zama surukansa su ne da gaskiya a cikin wannan ƙara da aka kawo masa. Wannan zancen zucin da ya aka ce shi ne Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙwanƙwashe shi a kai.
وقيل أخذ بذنب
An kuma ce qarafahu ba'du nisa'i, an ce a laifi ne wanda shashin iyalinsa suka yi. Ubangiji tabaraka ta'ala tunda a huruminsa aka yi, sai Ubangiji ya caje shi da wannan laifi.
ولا يصح ما نقله الأخباريون من تشبه الشيطان به.
Amma abin da malaman tarihi da tatsuniya suke hakaitowa cewa wai shaidan ya rikida ya bayyana a irin kamannin Annabi Sulaimanu
وتسلطه على ملكه.
Ya sallada bisa mulkin Sayyidina Sulaimanin.
وتصرفه.
Shehu na yadda yake cewa wannan ba zai inganta ba, wannan tatsuniya ce ta Banu Isra'ila.
وتصرفه في أمته.
Da yanda ya zo wato ya masa juyin mulki.
بالجور في حكمه.
Ya shiga wanka Kafin ya fito kurin shedan sai ya ɓadda kama, sai irin shigarsa, fuskarsa irin ta Annabi Sulaimanu, tufafinsa irin na Annabi Sulaimanu, kuyangar da yake ba ajiyar zoben sai ya zo mata, tana ganin sa kurin ita Annabi Sulaiman ta gani, sai ya karɓe zoben. Aka ce kuma dama sirrin mulkin a cikin wannan zobe yake, kenan yana sawa a yatsa shi kenan sai sun ce mulkin Sayyidina Sulaimanu. Ya je ya shiga irin wada ƙasa ya karɓi ragama kuma sai Annabi Sulaiman kafin da kewayi to neman zobe aka ce ai na ba ka ce ba ni ba ce ai ko kai ne. Yana ji na gani da masa wannan an kallo har tsawon kwana 40. Shi dan yake kallo yana juya sitiyarin makina wai har tsawon kwana 40. An ji masu zuba ta.
رنقص. لأن الشياطين لا يسلطون على مثل هذا.
Saboda shi dan Ubangiji ba ya sallada su akan annabawansa da wannan.
قد أسم الأنبياء من مثله.
Ubangiji ya kare annabawansa daga irin wannan salladuwa ta shaidan.
وإن سئل لما لم يقل سليمان في القصة المذكورة إن شاء الله.
To in aka ce me yasa shi sayyidina Sulaimanin bai ce insha Allah ba a wancan labari da aka bayar?
نعم.
فناوى أجوبة أحدهما.
To akwai amsoshi ga wannan. Da ɗaya daga cikin amsoshin,
ما روي في الحديث الصحيح.
Abin da aka ruwaito a cikin hadisi ingantacce.
أنه نسي أن يقول لها ولذلك.
Cewa mantawa ya bai faɗi haka ba.
ولذلك لم ينفذ مراد الله.
Wadhalika liyanfuda amrullahi.
Na'am.
Wannan ko mantuwar an jefa masa ce, an jefa masa ita ce saboda abin da Allah liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ubangiji bai nufin a daidai wannan lokacin ya bashi waɗannan ƴaƴan guda 100 ba. Da haka sai Ubangiji ya jefa masa mutuwa, sai aka hana shi faɗar insha Allah.
والثاني.
Na biyu,
أنه لم يسمع صاحبه.
A inda aka ce wannan sahibi nasa ya tunasar da shi ya ce ka ce insha Allah, to bai ji shi ba sanda ya faɗa.
وشغل عنه.
Aka shagaltar da shi da wani amur.
وقوله لا ينبغي
Sai na Sulaiman da yake cewa Ubangiji mulki wanda ba zai kamace wani na bayana.
لم يفعل هذا سليمان أبدا.
Annabi Sulaiman bai wani abu da ake a mulkin duniya.
ولا نفاسة بها.
Wala nafasata, wala kuma saboda abin duniya ina so ya shi kadai da fara mulki ba tare da Annabi Sulaiman ya wannan addu'a ba.
ولكن قصده في ذلك.
Sai da abin da yake cikin wannan addu'a ta sa.
نعم, على ما ذكره المفسرون.
Daidai da malaman tafsiri suka faɗa. Cewa mun sallar ko aka sanya ko a sallar da shedan a kansa.
الذي سلبه إياه.
Wanda ya ƙwace masa mijin.
مدة امتحانه من ذلك.
Gwargwadon lokacin da Allah ya kaddara wannan jarabawa gare shi a wasu wanda yake faɗin wancan ka.
نعم.
Amma bayani ya gabata cewa tatsuniya ce.
وقيل
An kuma faɗa.
من أراد أن يكون له من الله فضيلة.
Yana nufin ya samu wani fifiko ne da Allah ya fifita shi da shi.
وخاصة يختص بها.
Da wata keɓanta wacce Ubangiji zai keɓance shi da ita.
اختصاص غيره من الأنبياء الله به.
Kamar keɓanta da Allah ya ga wani sanar annabawa da manzanni.
بخواص منه.
Ya keɓance da gare shi.
وقيل يكون دليلا وحجة على نبوته.
Kuma Ya nema haka ne saboda wannan ƙwaƙƙwaran mulki, faffaɗan mulki, ya kasance shi akan kansa ya zama dalili kuma hujja mai gamsarwa a annabta.
كإلانة الحديد لأبيه.
Irin yadda Ubangiji ya keɓanci mahaifinsa ya bashi wato tausasa baƙin ƙarfe gare shi.
وإحياء الموتى لعيسى.
Da kuma irin yadda Ubangiji ya ba annabi Isa raya matattu.
واختصاص محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة ونحو هذا.
Shi kuma shugaba sallallahu alaihi sallama Ubangiji ya keɓance shi da ash-shafa'atul kubra da ire-irenta na da keɓance-keɓance da Allah yakan keɓanci annabawansa da su.
وأما قصة نوح عليه السلام.
Amma labarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu.
فظاهرة العذر.
To uzurin ta bayyane yake.
وأنه أخذ فيها بالتأويل.
Kuma cewa shi sayyidina Yunusu ya fita ne, wato ya riko a cikin wannan mas'ala, ya riko ne da tawili.
وظاهر اللفظ لقوله تعالى.
Da kuma zahirin lafazin da Ubangiji ya faɗa gare shi.
وأهلك.
Saboda Ubangiji ya ce da shi inna munajjuka wa ahlaka. Za mu tseratar da kai ya Nuhu da kai da iyalinka. To ya za a yi zai ɗauka ban da ɗansa a ciki? An ce za a tseratar da shi tare da iyalinsa, ai kaga a wajensa har ɗan kenan.
فطلب مقتضى هذا اللفظ.
Naka sayyidina Nuhu sai ya nemi abin hukuntar wannan lafazi da Ubangiji ya alƙawarta masa.
وأراد علم ما طوي عنه من ذلك.
Ya nemi sanin abin da Ubangiji ya ɓoye masa na daga wancanan da ya ga kuma ga ɗan za a halakar da shi.
لا أنه شك في وعد الله.
Ba wai cewa annabi Nuhu ya wani alƙawarin da Allah ya gare shi ba.
بين الله عليه أنه ليس من آله.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya bayyana masa cewa wannan ɗan nasa baya daga iyalin nasa wanda aka yi alƙawarin tsiratar da su.
لكفره وعمله الذي هو غير صالح.
Saboda kafinsa da mummunan aikinsa.
يعلمه أنه مغرق.
Kuma Ubangiji ya riga ya sanar shi cewa shi zai halakar da azabai
الذين ظلموا. ونهاه عن مخاطبته فيهم.
Kuma ya hane shi gabaran ya masa zance akan wani daga waɗannan azzalumai, wato kafirai na al'ummarsa.
فأخذ بهذا التأويل.
Sai Ubangiji ya riƙe shi da wannan fahimta.
وعتب عليه.
Ubangiji ya ƙwanƙwashe shi a saboda irin wannan fahimta da ya yi, wacce ba ita ce manufar Allah ba.
وأشفق هو من إقدامه على ربه لسؤاله ما لم يؤذن له.
Shi kuma ya ji tsoron wato tunkarar Ubangiji tabaraka ta'ala, saboda ya taɓa roƙon Ubangiji tabaraka ta'ala abin da ba a yi masa izini ya roƙa ba.
وكان نوح فيما هكاه النقاش.
Annaqash. Sayyidina Nuhu ya kasance cikin abin da mallam Naqashi ya kaito.
لا يعلم بكفر ابنه.
Bai san cewa ɗansa ya kafirta ba.
وقيل في الآية غير هذا.
An faɗi wani wannan a cikin tawilin wannan aya.
وكل هذا لا يقتضي على نوح بمعصية سوى ما ذكرناه من تأويله.
To dukkan wannan baya hukuntawar aikata sabo a haƙƙin sayyidina Nuhu alaihi salatu wassalamu, in banda waɗannan dai abubuwa na tarku aula da muka ambace su.
نعم. وإقدامه بالسؤال في من لم يؤذن له فيه.
Da kuma gabata ta sa a cikin roƙon Allah abin da ba a yi masa izinin ya roƙa ba.
ولا نهي عنه.
Ba kuma ba a hane shi kuma gabaran ya roƙa ɗin ba.
وما روي في الصحيح.
To an fita daga wannan. Abinda kuma aka ruwaito a cikin hadisi ingantacce.
من أن نبيا قرصته نملة.
Cewa wani annabin Allah cinnaka ya taɓa cizonsa.
نعم. فحرق قرية النمل.
Wannan annabi saboda raɗaɗin da ya ji ya laluba a kusa da shi gidan waɗannan tururuwan da suke kusa da shi gaba ɗaya bunka musu wuta.
فأوحى الله إليه.
Sai Ubangiji ya wahayi zuwa gare shi.
أن قرصتك نملة أحرقت أمة.
An qarasatka namlatun aharakta ummatan min al-umami.
نعم.
Ya wane aka kira wannan annabi yan saboda cinnaka ƙwaya ɗaya da ya gartsa maka cizo sai ka bi ka babbake al'ummar cinnaku gaba ɗaya.
تسبح.
Wanda tasbihi take yi gare ni.
سبحان الله. فليس في هذا الحديث.
To wannan hadisi babu abin da ke cikinsa.
أن هذا الذي أتى معصية.
Cewa abin da wannan annabin Allah ya saba wa Allah.
بل فعل ما رآه مصلحة وصوابا.
Ba komai ke cikin wannan ba cewa wannan annabi ya aikata abin da yake ganin shine maslaha kuma abin da yake daidai.
بقتل من يؤذي جسمه.
Da kashewar wato halittar da jinsinta take cutar da bayin Allah.
jinsu ويمنع المنفعة بما أباح الله.
Kuma suke hana amfanuwa da abin da Allah ya halatta bayinsa amfanuwa da shi na daga wannan inuwa.
نعم. ألا ترى أن هذا النبي كان نازلا تحت الشجرة؟
Ba ka gani cewa shi wannan annabi ya sauka ne yana hutawa a ƙarƙashin wata itaciya?
فلما آذته النملة تحول برحله عنها.
Yayin da wannan cinnaka ya cutar da shi sai ya bar inuwar ba shiri.
مخافة تكرار الأذى عليه.
Don gudun kada irin wannan izaya ta cinnakan ta sake maimaituwa ya sake cizonsa kuma marra ta biyu.
وليس فيما أوحى الله إليه ما يوجب عليه معصية.
Kuma babu wani abu abin da Allah ya yi wahayinsa zuwa gare shi da zai tabbatar masa da cewa yin hakan saɓon Allah ne.
بل ندبه إلى احتمال الصبر.
بل ندبه إلى احتمال الصبر.
Da haka abin da Ubangiji ya yi na wannan ba gare shi, nemansa aka yi da wato ya lazamci juriya da haƙuri. Aka nemi ina ma da bai ɗau wannan fansa ba, ina ma da ya juri wannan ibtila'i, ya wato ya haƙura a kai.
وترك التشفي.
Da barin ramuwa.
كما قال تعالى: ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Irin yadda Allah yake faɗa a wata aya yake cewa wallahi in kuka yi juriya kuka yi haƙuri bayan an cuce ku, to wannan haƙurin naku shine mafi alkhairi gare ku, saboda Allah zai muku tukuici, zai muku sakamako akan wannan juriya da haƙuri.
إذ ظاهر فعله إنما كان لأجل أنها آذته هو وفي هو.
Saboda abin da zahirin aikinsa zai nuna cewa wato ranko yayi, ɗaukan fansa ya, saboda cinnakan ya cije shi ne shi akan kansa ya babbake raguwar cinnakun.
نعم، فكان انتقاما لنفسه.
To wannan aiki nasa a zahiri sai a ga wato kamar ɗaukan fansa ce ga kansa.
فقطع مضرة يتوفقها من بقية النمل.
Da haka sai ya katse kafar wata cuta da yake tsammanin zai iya gamuwa da ita daga ragowar su cinnakun.
ولم يأت في كل هذا أمرا نهي عنه.
Walam
ولم يأت في كل هذا أمرا.
To a dukkan wannan annabi bai zo wa wani al'amari ba
نهي عنه
wanda aka hane shi, bari a danganta shi zuwa ga cewa ya saba wa Allah.
ولا نص فيما أوحى الله إليه بذلك.
Babu wani nasi a cikin abin da Allah ya wahayinsa zuwa gare shi da wancananka.
ولا بالتوبة.
Wala da umarninsa da yin tuba.
نعم، والاستغفار منه.
Wala neman gafara Allah daga wannan aiki nasa.
والله أعلم.
Wallahu alamu.
فإن قيل فما معنى قوله عليه السلام؟
To in kuma aka ce to me ma'anar faɗin shugaba sallallahu alaihi wa sallama?
ما من أحد إلا ألم بذنب.
Babu wani bil adama face ya taɓa yi wa Allah laifi
أو كاد.
ko ya kusata ya yi laifin.
إلا يحيى بن زكريا.
In banda annabi Yahya ɗan annabi Zakariya.
أو كما قال عليه السلام.
Ko kamar yadda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya faɗa bisa saɓanin riwayoyi.
نعم، فالجواب عنه كما تقدم من ذنوب الأنبياء.
To amsa ga wannan hadisi kamar da ya gabata ne na daga irin abin da aka ambata na tarku aula na annabawan Allah.
التي وقعت عن غير قصد.
Wacce takan faru daga annabawa ba da niyya ba.
وعن سهو وغفلة.
Sukan yi tarku aula saboda rafkanuwa da kuma shagala.
فصل.
Wannan fasali kenan.
فإن قلت فإذا انتفت عنه صلوات الله عليهم الذنوب.
To idan ka faɗi cewa in ka kore musu su annabawan Allah zinubai da kuma saɓanni.
بما ذكرته من اختلاف المفسرين.
Da wannan abin da ka ambata mana a wannan fasali da ya gabata na daga sassaɓawar malaman tafsiri.
وتأويل المحققين.
Da tawilin malamai muhaqqiqai.
وما معنى قوله تعالى؟
To me ma'anar faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a haƙƙin Annabi Adamu?
وعصى آدم ربه فغوي.
Wa ase Adamu rabbahu faghawi.
وما تكرر في القرآن.
Alkamalu lillahi. Anan Shehu Hafaji sai yake fassara gawa da cewa dalla bisa ban ma'asiyatihi. Wannan tuntuban alƙalami ne.
وما تكرر في القرآن.
Ba zai a danganta dalalu bata a haƙƙin annabawan Allah ba, sawa'un kafin annabta bare kuma bayan annabta.
وما تكرر في القرآن.
Haka kuma meye ma'anar abin da ya maimaita cikin Alƙur'ani
والحديث الصحيح.
Da hadisi na makin Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce.
من اعتراف الأنبياء بذنوبهم.
Na irin yadda annabawan Allah za su dinga yin furuci da laifukan da suke da awar sun yi wa Allah tabaraka ta'ala.
وتوبتهم.
Da kuma irin yadda suke bayyanar da tubansu.
واستغفارهم.
Da roƙon gafararsu daga Allah.
وبكائهم على ما سلف منهم.
Kamar faɗin sayyidina Musa, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li.
وبكائهم على ما سلف منهم.
Kamar faɗin kuma sayyidina Yunusu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ire-iren wannan. Da kuma kukan da annabawa sukan yi a bisa abin da ya gabata na daga ayyukansu.
نعم. وإشفاقهم.
Da irin tsananin tsoron da suke ji na Allah.
وهل يشفق ويثاب.
Kuma za a ji tsoro ne kuma yutabu.
ويتاب.
A dinga yin tuba zuwa ga Allah.
ويستغفر.
A dinga roƙon gafara Allah.
من لا شيء.
Min la shay'a, ba tare da an yi wani laifi ba.
فألم وفقنا الله وإياك.
To ka sani ya kai mai wannan tambaya, Allah ya mana gamdakatar da mu da kai.
أن درجة الأنبياء في الرفعة.
Cewa darajar annabawan Allah cikin ɗaukaka da Allah ya ba su.
والعلو.
Da kuma wato ƙarin shalallekun daraja da Allah ya ba su.
ومعرفة الله وسنته في عباده.
Da irin tsabar sanin Allah da Allah ya musu baiwa da shi. Da kuma sanin su ga sunnonin Allah a cikin bayinsa. Irin al'adar Allah tabaraka ta'ala.
وإزم سلطانه.
Da girman ƙarfin lamarin Allah da buwayatarsa.
وقوة بطشه.
Da ƙarfin danƙa ta Ubangiji tabaraka ta'ala.
مما يعملهم على الخوف منه جل جلاله.
Dukkan wannan yana daga abin da zai sa annabawan Allah tabaraka ta'ala ya zama sun mafi kowa tsoron Allah jalla jalalu. Saboda ai gwargwadon saninsa gwargwadon yadda za a tsorace shi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda bai san Allah ba, amin, shine ba zai tsoraci Allah ba.
Subhanallah.
Amma su annabawa da su ne suka san Allah, ina ai dole a kullun suna cikin tsoro.
Gaskiya ne.
La yamanu makarallahi illa alqaumul khasirun. Amin.
والإشفاق من المؤاخذة.
Da kuma jin tsoro da fargabar ya zama Ubangiji ya riƙe su da wani abu komai ƙanƙantarsa.
بما لا يؤاخذ به غيرهم.
Daga abin da Ubangiji bai adanta yana riƙon wani annabawan da irin wannan ba. To su sun san a irin kusancinsu da Allah, abin da in sauran gama garin bayi sun yi wa Allah ba zai waiwaye su ba. So in sun yi, wato sai an waiwaya.
سبحان الله. وأنهم في تصرفهم بأمور لم ينهوا عنها.
Wata haka wato kusanci yake da ƙauna. Hatta a namu na hadisin kafin ne wayo, wato ina jin raɗaɗi a raina idan na ga wasu daga ‘yan uwana, ni in na yi wani ɗan abu hikon nan sai ya zama malam ba zai ƙyale ba, sai ya yi min nasiha, ya bayyana min da kuskure na. Amma sai na ga wasu sun yi ninke-ninke, sai na ga ba a ce komai ba. A irin tunani na wannan lokacin, in haka ta faru sai na ji raɗaɗi a cikin raina. Amma yanzu inda na zo irin wannan karatun, in na tuno irin wannan al'amarin, sai na taiwa kaina dariya, sai ne ta godiya ga Allah. Na ce ashe wato kusanci ne, ba tsana ba ce, ashe kusanci ne. Kowa kuma da irin matsayinsa. Amin. To annaba haka suke da Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am.
Irin yanda suka ya kusanta su.
Wannan zuwan da nake da shi ne mafarki.
Na'am. Allahu akbar.
Ya turo ni gurin ku kuma yake turo mutane gurin.
Amirul Jaysh.
Shekara 30 da ba a yi da ni.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Amin, amin, amin. Allah ba mu albarkacin su.
Amin.
To shikenan, tunda ka faɗi mafarki, bari na ƙara muku wata hikaya ta mafarki. Shi ma irin wannan ɗin har ana can ɗin ba ƙyale ni ba. Wata shekara garin ƙaƙa sai aka zo aka sallace, aka sallata, aka yi kwana guda da sallah, ban fidda zakar fidda kai ba, ban yi zakatul fitr ba. Yanda kake cewa an aiko kan nan, wallahi ina zaune a gida sai ga wani bawan Allah daga nan a gadon ƙaya, a gadon ƙaya yake, sai gashi ya zo ya sallama da ni. Na fito muka gaisa, ya gaya min sunansa, ya min bayanin kansa. In yana da rai har yanzu, ko in wannan karatun ya isa gare shi, zai ji kuma zai san shi shine wannan hadisar ta faru a tare da shi. Wallahi sai zo ya ce malam ne ya aiko ni wajen ka.
Subhanallah.
Ce na yi ru'ya da malam jiya cikin dare, ya ce in maza maza na zo na same ka in gaya maka kai maza maza ka fidda zakar fidda kai.
Subhanallah.
Na ce la haula wala quwwata illa billah. Na ce wallahi ban fitar ba. Mutum aka taso takanas yana gadon kai, ya zo har gida ya sallama da ni, aka ce ya zo ya gaya min ne maza na fidda zakar fidda kai. Alhamdulillah. Amin. Amma a yanzu wasu isassun suna ce muku ba sai kun fitar da ita ba. To wanda zai bi ta tasin kar ya fitar. Wanda zai kama kafar wala ya kama, kar ya fitar din. Amma akwai ranar ƙin dillanci. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. To yau gashi na kwaza. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ba mu albarkacin su. Allahu akbar.
وأنهم في تصرفهم بأمور لم ينهوا عنها.
Kuma su annabawa a cikin tasarrufinsu a al'amuran da Ubangiji bai umarce su da ita ba.
ولا أمروا بها.
Ba a hane su ba kuma ba a umarce su ba.
ثم أخذوا عليها.
Sannan Ubangiji ya riƙe su a kanta.
وعوتبوا بسببها.
Ubangiji ya ƙwanƙwashe su saboda irin wannan abubuwa wanda bai hane su ba, bai umarce su ba.
وحذروا من المؤاخذة بها.
Ya tsawatar da su gaburan wato riƙonsa gare su saboda ire-iren waɗannan. Amin.
وأتوها على وجه التأويل.
Suka aikata ire-iren waɗannan abubuwa da ba a sa so ba kuma hane su ba a bisa fuskar wata fahimta da suka yi wa irin saƙon da Allah ya saukar gare su.
أو السهو.
Ko ta fuskar rafkanuwa.
نعم. أو تزيد من أمور الدنيا.
Ko ta fuskar safawa a wani al'amari daga al'amuran duniya.
المباحة.
Waɗanda Allah ya halatta wa sauran bayinsa.
خائفون.
To a dukkan irin waɗannan su annabawan Allah suna cikin tsoron Allah.
وجلون.
Suna cikin fargaba daga lamarinsa.
وهي ذنوب بالإضافة إلى علي منصبهم.
Su ire-iren waɗannan abubuwa hatta na halalin, in aka danganta su abu zuwa matsayin annaba maɗaukaki, to su sai Ubangiji ya musu duban cewa zunubi suka aikata in sun yi ire-iren waɗannan.
سبحان الله. ومؤاسم بالنسبة إلى كمال طاعتهم.
Su annabawa hatta ire-iren waɗannan abubuwa na halaliya kamar wato safawa a cikin al'amura na rayuwar duniya a matsayin saɓanni ne su a haƙƙinsu, saboda in aka raɓa su zuwa cikar ɗa'arsu da biyayyarsu ga Allah tabaraka ta'ala.
لا أنها كذبوا غيرهم.
Ko da ka ji an ambaci zunubi a haƙƙin annabawa, to wai su annabawa fa ba ana nufin zunubi sukan aikata irin zunubin da sauran mutane suke aikatawa ba.
ومعاصيهم.
Ba kuma saɓanni suke yi irin yadda sauran mutane suke yi ba.
Fa inna adh-dhanba ma'khuzun.
In ka ji Allah ya riƙe su ya ƙwanƙwashe su akan wani abu da suka aikata, ko ka ji su akan kansu suna fargabar Allah, suna roƙon gafararsa akan wani abu da suke fargaba, to kakka ɗauka irin abin da kake ko irinka yake aikatawa na zunubai da saɓanni.
Fa inna adh-dhanba
Abubuwa ne wanda da kai ne za ka yi su a wajen Allah ba kai laifin komai ba. Amma su saboda tsananin kusancinsu da fadarsu a wajensa, su in suka yi masa irin wannan to sun yi ba daidai ba.
Subhanallah. Fa inna adh-dhanba ma'khuzun min ash-shay'i ad-dani.
Saboda shi abin da ake kira zunubi da a asalin harshen Larabci abin riƙa ne daga abin da yake wato makaskanci, dani'i, abin da yake Arrazli, wulaƙantacce.
Arrazili. Na'am. Wa minhu dhanbu kulli shay'in.
Da gare shi ne zanabu kulli shay'in.
Na'am, zanabu.
Zanabu kulli shay'in wato jela. Ya kaga jela abu ne kaskantacce, abu ne wulaƙantacce a tare da dabba ita da take da jelar. Kuma kaga don haka ma ai a can ƙarshe take, saboda dai duk ishara zuwa ƙasƙancinta ita ce a ƙarshe. To suke ganin shi kansa zunubi ma daga wannan zanabu ne. Kaga nan ilmul ishtiqaqi aka shiga.
Na'am.
Wannan ishtiqaqi ne, ba sarfi ba ne nan, ba nahu ba akai. Anan wannan tahalilin da alƙali yake yi tahalili ne na ilmin ishtiqaqi.
Na'am. Ay akhiruhu.
Wato na ƙarshen sa. Da haka su ire-iren waɗannan ayyuka a haƙƙin annabawa to su ne maƙasƙanta daga ayyukansu. Su ne ayyukansu na ƙarshe, na can ƙasa.
Wa adhnabun nasi rudhaluhum.
In ka ji Larabawa sun ce aznabun nasi, wato maƙasƙanta a cikin mutane.
Fa kana hazihi adna af'alihim.
To ire-iren waɗannan ayyuka da har za ka ji an jingina musu ambatan zunubi a haƙƙin annabawan Allah, to ana nufin su ne maƙasƙanta a irin ayyukan annabawa maɗaukaka.
Na'am. Wa aswa ma yajri min ahwalihim.
Ana nufin cewa ire-iren waɗannan ayyuka su ne mafiya munin irin abin da zai gudana a tare da annabawa.
Litathhirihim.
Saboda irin yadda Allah ya tsarkake su.
Wa tanzihihim.
Da kuma irin yadda Ubangiji ya kuɓutar da su gabanin duk abin da bai kamace su ba.
Na'am. Wa imarati bawatinihim.
Kuma saboda irin yadda Ubangiji ya raya baɗinoninsu.
Wa zawahirihim.
Da zahirorinsu.
Bil amali salih.
Da aiki nagari.
Wal kalimi tayyib.
Da zance wanda yake daddada, wanda shine zikirullahi.
Wa zikri zahiri.
Da ambatan Allah a sarari.
Wal khafi.
Da kuma ambatan Allah a ɓoye.
Wal khashyati lillahi.
Da tsananin tsoro ga Allah.
Na'am. Wa izamihi fi sirri.
Da ganin girman Allah da ganin kwarjininsa a asiri.
Wal alaniyati.
Da kuma fake.
Wa ghayruhum yatalawwathu min al kaba'iri.
Su ko wani annabawa suna yin daɓa-daɓa, su dukun-dukun da zunubai manya-manya.
Wal qaba'ihi.
Wal Qaba'ihi, da manyan ƙazaman ayyuka.
Wal fawahishi.
Da miyagun ayyuka.
Ma yakunu bil idafati ila hadhihi al hanati fi
Irin abin da in aka kara shi zuwa ‘yan tuɓa-tuɓan da akan samu daga tsilla-tsillan lokuta daga annabawan Allah.
Kal hasanati.
Sai a ga wannan tuntuɓan da har za a danganta wannan annabi, sai a gan shi hasana ce cikakkiya inda ba annabin Allah ne ya yi ta ba.
Kama qila.
Irin yanda magabata suka faɗa.
Hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina.
Hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Irin kyawawan ayyukan da ake ganin kyansu a haƙƙin bayin Allah nagartattu, to in makusantan bayin Allah kuma 'yan fadar Allah su in suka yi irin wannan aikin, to su ganinsu za a yi munana ne, saboda kowa da matsayinsa.
Ay yarawnaha bil idafati ila ali ahwalihim.
Wato suna ganin irin hasanar da nagartaccen salihin bawan Allah zai yi, to wata hasanar da zai yi ta Su saboda ƙololuwa da kuma shalallekun matsayinsu da kusancinsu zuwa ga Allah, sai su ga wannan aiki kamar wato Kamar miyagun ayyuka ne.
كالسيئات. وكذلك الإسيان الترك.
Haka na nisyanu da aka ambata
الترك.
Yakan zo da ma'anar tarku, bari.
والمخالفة. والمخالفة.
Da kuma saɓawa.
نعم، فعلى مقتضى اللفظة.
To a bisa abin hukuntawar wannan lafazi,
كيفما كانت من سهو.
Ta inda duk wannan aiki ya kasance da irin wannan ayyuka daga annabawan Allah, ta kan rafkanuwa ne ya faru, Ko ta kan wata fahimta ce wacce suka yi wani abu da Allah ya saukar musu ya zama kuma ba hakan Allah yake nufi ba.
أو تأويل. فهي مخالفة.
To saɓawa ne dai.
وترك.
Kuma bari ne ga abin da shi Allah yake son su da shi.
نعم، وقوله غوى.
Faɗin Ubangiji a haƙin Annabi Adamu da yake cewa wa sai Adamu rabbahu fagawi.
أي جهل أن تلك الشجرة.
Ubangiji yana nufin Annabi Adamu sai zama bai shaida cewa wannan itaciya da ya ci da gare ta
هي التي نهي عنها.
Ita ce ainihin wacce Allah hane shi gabaran nata ba.
والغي.
Ghayyu.
الجهل.
Ma'anarsa shine jahilta.
وقيل أخطأ ما طلب من الخلود.
An ce kuma sai ya kauce wa abin da ya nufa na daga neman dawwama.
نعم، إذ أكلها.
Lokacin da ya ci daga wannan 'ya'yan itaciya.
وخابت أمنيته.
Abin da ya ci buri ya zama bai same shi ba.
وهذا يوسف عليه السلام.
To za mu shiga kuma wata sabuwa. To shi kuma sayyidina Yusufu alaihi salatu wassalamu.
قد أوخذ بقوله لأهل سحابي السجن.
Ubangiji ya riƙe shi da faɗinsa ga ɗayan abokansa na zaman kurkuku.
اذكرني عند ربك فأنسيه الشيطان ذكر ربه.
Yake cewa ka tuna lamarina a wajen Ubangidanka, wato sarkin Misra.
فلبث في السجن بضع سنين.
Sai shaiɗan ya mantar da shi wannan ɗan aike, bai tuna Ubangidan nasa lamarin Annabi Yusufun ba.
فلبث في السجن بضع سنين.
Shi kuma dan aladabtar da sayyidina Yusufun alaihi salatu wassalam. To abin da Ubangiji ya so irin matsayinsa da shi, sai ya ce a tuna sarkin Misra lamarinsa, shi da yake da sarkin sarakuna.
صلى الله عليه وسلم.
Ya yi aiki a tuna sarkin Misra lamarinsa, kuma shi da ba shi da ɗan aiki tsakaninsa da sarkin sarakunan.
سبحانه وتعالى.
In fita yake so kurin ya gaya masa mana.
سبحان الله.
Ubangiji yana da kishi.
قيل.
Eh, aka ce
أنسي يوسف ذكر الله.
Wasu suka tafi da nisa suka ce a shi annabi Yusufun ake nufi an sahu shaitanu dhikra rabbih. Sai Ubangiji ya sai shaitan ya mantar da shi ambatan ubangijinsa.
وقيل أنسي صاحبه أن يذكره لسيده الملك.
Wannan shine mafi daɗi, shine mafi inganci. Aka ce kuma a'a, an sahu shaitanu dhikra rabbih, wato shi wannan abokin zaman nasa na kurkukun sai shaitan ya mantar da shi ya tuna wa shi sarkin lamarin sayyidina Yusufu.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لولا كلمة يوسف ما لبث في السجن ما لبث.
Ba dan wannan kalma da Annabi Yusuf ya ta cewa uzkurni inda rabbika ba, to da Annabi Yusuf bai sha wannan zama ya daɗe ya jima a cikin kurkuku tsawon wannan budda da ya jima a cikin ta ba.
قال ابن دينار.
Mallam Maliku ibn Dinarin ya faɗa.
لما قال ذلك يوسف قيل له.
Yayin da Annabi Yusuf ya faɗa haka, sai Ubangiji ya ce da shi:
اتخذت من دوني وكيلا.
Yanzu Yusuf, wani na kuma kake roƙa abin dogaro? Sarkin Misra shine zai fidda kai daga kurkuku, gani.
لأطيلن حبسك.
Sai Ubangiji ya ce da shi, to sai na tsawaita zaman ka a cikin kurkuku.
فقال.
Na ga yanda sarkin Misra zai fidda kai.
فقال.
Sai sayyidina Yusuf ya ce,
يا رب أنسى قلبي كثرة البلوى.
Ce Ubangiji ka yafe ni, yawan bala'in da jarrabar shine ya mantar da zuciyata ne tuntuɓan harshe.
وقال بعضهم.
Shashin malamai sun faɗa.
يؤاخذ الأنبياء بمثاقيل الذكر.
Dir.
نعم.
Bi Masaqilar darri.
نذر. نعم.
Ubangiji yakan riƙi annaba akan al'amura ‘yan hikon nan wanda ba su fi ƙwayar zarra ba.
لمكانتهم عنده.
Saboda matsayinsu a wajensa.
نعم، ويجازع عن سائر الحق عن جائز الخلق عن سائر الخلق.
Amma kuma Ubangiji ya yafe wa sauran bayinsa abin da in annabawa ne suka yi su sai Ubangiji ya ƙwanƙwashe su a kai.
لقلة
In sauran gama gari suka yi kuwa sai a yafe musu.
لقلة مبالاته بهم.
Saboda ƙarancin wato kulawarsa da gama garin.
في أضعاف ما أتوا به من سوء.
A cikin ninke-ninken irin abubuwan da za su zo masa da shi na miyagun ayyukansu.
وقد قال المحتج.
Ai shine suke faɗa menene? Idza dhahaba al-itabu falaysa wuddun wa yabqa al-wuddu ma baqiya al-itabu. A irin wannan matsayin ne.
نعم، وقد قال المحتج للقرقرة الأولى للفرقة الأولى.
Mai bayar da hujja ga wannan jama'a ta farko masu cewa annaba alaihi salatu wassalamu ababen karewa ne daga dukkanin nau'o'in zunubai da rafkanwa da mantuwa.
على سياق ما قلناه.
A bisa siyaƙin abin da muka yi bayaninsa a baya.
إذا كان الأنبياء يؤاخذون بهذا مما لا يؤاخذ به غيرهم.
To wani sai itiradi akan wannan matsala. To idan mutum ya itiradi da cewa to ai su annabawa idan sun kasance Allah yakan riƙon su, yakan musu riƙo da abin da baya riƙon waninsu da shi.
من السهو والنسيان.
Na daga rafkanwa da mantuwa.
وما ذكرته وحالهم أرفع.
Da kuma abin da ka ambata na hatta ma al'amuran da suke na tsantsar halaliya.
فحالهم إذن في هذا أسوأ حالا من غيرهم.
To ashe halin annabawan kuma shine mafi muni daga halin sauran gama garin bayi. Tunda kuma ya za a yi haka, yaya haka kenan? In gama gari sun yi, Ubangiji zai kau da kai, Ubangiji zai yafi, ba zai riƙe su ba, amma kuma in annaba suka yi kuma sai kuma Ubangiji ya caje su. To ashe kuma gara halin kenan su gama garin kenan akan halin annaba, in ji shi mai irin wannan itiradi wanda za a bashi amsa.
فاعلم أكرمك الله.
To ka sani, Allah ya girmama ka.
أنا لا نثبت لك المؤاخذة في هذا على حد مؤاخذته غيرهم.
To ba za mu sallama maka mu tabbatar maka da wannan kuskure da kai na ɗaukar irin riƙon da Allah zai wa annabawa akan irin tarku aula da ta gilma a tare da su ba, ya zama irin riƙon kuma da yake wa sauran gama garin bayansa in sun saba masa.
بل نقول.
Bari dai abin da muke faɗa.
إنهم يؤاخذون بذلك في الدنيا.
Su annabawan Allah Ubangiji yakan riƙe su ne da wancananka a iyanan duniya.
ليكون ذلك زيادة في درجاتهم.
Saboda wannan riƙo nasa ya kasance sababin daɗi a cikin darajojinsu.
ويبتلون بذلك.
Ubangiji yakan jarrabe su da wancananka.
ليكون استشعارهم له سببا لممات رتبهم.
Saboda wato halartowarsu ga tsoron Ubangiji tabaraka ta'ala da fargabarsu a tare da shi ya zama sababi na ƙarin daraja da martaba da kusanci gare su zuwa ga Allah tabaraka ta'ala.
كما قال.
Irin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
ثم اجتبيه ربه فتاب عليه وهديه.
A haƙƙin sayyidina Adamu, bayan ya ce wa'asi Adamu rabbahu fagawai, sai kuma Ubangiji ya ce thumma jtabihu rabbuhu fataba alaihi wahadi.
وقال داود وقال
Ubangiji ya faɗa ga sayyidina Dawudu alaihi salatu wassalamu.
نعم، فغفرنا له ذلك.
Sai muka gafarta wancanan ka gare shi.
الآية.
Karanta aya har ƙarshen ta.
وقال بعد قول موسى.
Ubangiji ya faɗa bayan faɗin Annabi Musa.
تبت إليك.
Sai yake cewa tubtu ilaika. Bayan ya ce da Ubangiji tubtu ilaika.
إني اصطفيتك على الناس.
Subhanaka tubtu ilaika, sai Ubangiji tabaraka ta'ala ke cewa da Annabi Musa din ce inni istafaituka ala nasi. To ga kuma tukuici, mun jarrabe ka, ka ci jarrabawa, to ga tukuici nan. Inni istafaituka ala nasi, to na zaɓe ka, na fifita ka burbushin mutanen lokacin ka baki ɗayan su. A lokacin ka kai ne gaba da kowa, na naɗa ka akan wannan matsayi.
نعم. وقال بعد ذكر فتنة سليمان وإنابته.
Haka na Ubangiji ya ambata bayan ambatan irin jarrabawa da yau Sayyidina Sulaimanu, da yanda Sayyidina Sulaimanu ya tubaro Allah ya mai da lamarinsa ya zuwa gare shi.
فسخرنا له الريح.
Sai muka yi masa tukuici da hore masa iska.
إلى حسن مآب.
Har zuwa faɗin Allah wa husna ma'ab.
وقال بعض المتكلمين.
Shashin malaman tauhidi suka faɗa.
زلات الأنبياء في الظاهر.
Tuɓa-tuɓan annabawa dai a zahiri.
زلات.
Wato tuɓa-tuɓai ne.
نعم. وفي الحقيقة كرامات.
Amma a haƙiƙar su ba tuɓa-tuɓai ba ne, karamomi ne, girmama-girmama ne Allah yake nufinsu da su.
وزلف.
Da kuma ƙare-ƙaren kusanci zuwa ga Allah, promotion ne.
وزار إلى نحو مما قدمناه.
Wa wa fa'ilin nake nema.
نعم. وأيضا قدمناه.
Can ba'dul mutakallimina suka yi nuni zuwa wato makamancin irin bayanin da muka gabatar da shi.
نعم. وأيضا.
Har wa yau.
نعم. فليبينه غيرهم من البشر منهم.
Ubangiji yakan yi haka saboda ya faɗakar da wani su annabawan daga irin wato abin izinar da Ubangiji ya gwada a kansu annabawan kansu.
أو ممن ليس في درجاتهم بذلك.
Eh, ko dukkan wanda yake ba irin matsayin annabawan ba, ba irin darajar annabawan ba.
فيستشعرون الخذاء الحذاء
Sai zama Ubangiji yakan yi wa annabawa haka ne a babin wato a tauna menene tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro. Kuma a wani karin magana na Laraba suna cewa idza duribal Imamu khafa al ma'mumu.
سبحان الله.
In aka bugi liman to mamu kowa sai ya san na yi.
ويعتقد
Kada a yi irin ba'adiyar Allah ji ɗan kursi, ba'adiyar kursi, wani dogarin sarkin Kano da ya gabata yake ba da wata hikaya, yake cewa wai suna ana bin wata sallah, ana bin wani limami ne ake bin sa sallah, sai aka yi rafkanuwa, sai ya rafkanuwa shi limamin, ashe an yi rashin sa'a, limamin nan ba a yi dacen limami ba. To daga cikin mamun sai wani yake cewa ala gafata malam, ba'adiyya ta kama mu. Sai ya gigice, me kace? Me kace? Ya ce ba'adiyya ta kama mu. Ai sai ya kwasa ya ce a to ku ta kama wallahi ba dai ni ba. Sai ya ranta a nakari. Limami guda amma bai san ba'adiyya ba, an ce ba'adiyya ta kama sai ɗauka wato ko wata dabbar daji ce, wani naman jeji ne mai illa. Da haka tun da shi ya kama su to shi bari ya ta kansa. Amin amin.
ويعتقدون المحاسبة. ويعتقد المحاسبة.
Su ƙudurce cewa Ubangiji lamarinsa fa sai a sannu.
ليلتزموا الشكر على النعم.
Su san cewa abin da ya kyare shi baya kaɗan.
جل جلاله.
Da haka su lazamci godiya gare shi a bisa ni'imomin da ya gare su. Su tsoraci saba masa.
ويعد الصبر
Su tanadin yin juriya a bisa jarrabe-jarrabe na Ubangiji tabaraka ta'ala. Saboda in muka yi duba zuwa irin jarabobin da Allah yake jarabta annaba da ita, ai kaga kowa sai ya shafa kansa ruwa, sai ga to annaban Allah ma kenan Allah yake musu irin wannan jarraba, to kai kuma awa.
Gaskiya ne. بملاحظة ما وقع.
Saboda la'akari da abin da ya auku ga annabawa.
نعم، بآل هذا النساب الرفيع.
Ga ma'abota wannan matsayi maɗaukaki, wato annabawan Allah.
المعصوم.
Wanda matsayi ne abin karewa zahirin wa batinan.
فكيف بمن سواهم؟
To ya waninsu daga wanda ba annabawa ba?
ولهذا قال صالح المروي.
Don haka ne wato Shehu Salihu Almurri yake faɗa.
نعم، ذكر داود.
Zikiru Dawuda.
نعم.
Wato tunowa da labarin Sayyidina Dawudu alaihi salatu wassalamu.
بسطة للتوابين.
Shimfiɗewa ne ga rawukan bayin Allah masu tuba zuwa ga Allah.
قال ابن
Su sa rai kuma su yi kwaɗayi a cikin jin ƙan Allah da karɓar tubansa.
قال ابن عطاء.
Mallam Ibn Ata'in ya faɗa.
لم يكن ما نص الله تعالى من قصة صاحب الحوت نقصا له.
Abinda Ubangiji ya nasanta na da labarin ma'abocin kifi, wato Sayyidina Yunusu, bai kasance ta waya gare shi ba.
ولكن استزادة من نبينا صلى الله عليه وسلم.
Sai dai wato neman daɗi ne daga matsayinsa daga shi annabin namu alaihi salatu wassalamu.
وأيضا فيقال لهم فإنكم ومن وافقكم.
Har wayo kuma sai a faɗa gare su, to ai ku da wanda duk ya dace da ku.
تقولون بغفران الصغائر.
Wato masu cewa annaba za su iya yin sagira. To sai mu ba su an samu ce to ai kuma kun yarda cewa inda aka ƙaura cewa kaba'iru to saga'iru kamar babu su ne, saboda yafe su Allah yake.
ولا خلاف في اسمة الأنبياء من الخبائر.
Kuma gashi babu saɓani a cikin cewa Ubangiji ya lamunce kariyar annabawa daga kaba'iru.
فما جوزتم من وقوع الصغائر عليهم.
Da haka abin da kuke ganin iya yiwuwar aukuwarsa daga annabawa na daga saga'iru.
هي مغفورة على هذا.
A bisa wannan hatta kuma a wajen naku ashe ababen yafewa ne a wajen Allah ga su annabawa.
فما معنى المؤاخذة بها؟
Da haka meye ma'anar kuma ya zama Allah ya riƙe annabawa da su saga'iru?
نعم، إذا عندكم.
Eh, a wajen ku, tunda kuma kun yarda cewa duk wanda baya kabira sagirarsa abai yafewa ce wajen Allah.
وخوف الأنبياء.
To tsoron kuma da annabawa suke ga Ubangiji tabaraka ta'ala.
وتوبتهم منها.
Da kuma tubansu ga Ubangiji tabaraka ta'ala.
منها.
Me ma'anar wannan tsoron da annabawa suke ga Allah? Me ma'anar tuba da istighfari da suke wajen Allah tabaraka ta'ala a halin Ubangiji ya gafarta musu?
فهي مغفورة لو كانت
Wanda da an sawwaro cewa ma annabawan sun aikata saga'irun, to a wajenmu da mu da ku don mun gamu akan cewa ababen yafewa ne.
فما أجابوه به فهو جوابنا عن المؤاخذة بأفعال
To duk abin da suka ba mu ansa da shi akan wannan tambayoyi guda biyu, to shine amsan mu
بأفعال السهو.
Da za mu bayar gabar riƙon annabawa saboda ayyukansu na rafkanwa.
والتأويل.
Da kuma ayyukan da suka yi bisa tawili, wata fahimta wacce daga ba Ubangiji tabaraka ta'ala ya nuna musu cewa a'a, ga fahimtar da ita yake so su hau kai, ba waccan ba.
نعم، وقد قيل.
Haƙiƙa an faɗa.
إن كثرة استغفار النبي صلى الله عليه وسلم وتوبته وغيره من الأنبياء.
Haƙiƙa yawaitawar istighfari da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake yi da yawaita tubansa.
وغيره من الأنبياء.
Haka na waninsa daga annabawa.
على وجه ملازمة الخضوع.
Suna yin istighfari ne su annaba a bisa fuskar lazimta tsoron Allah da risinawa gare shi.
والعبودية.
Da kuma lazimtar zallar bauta ga Allah tabaraka ta'ala.
والاعتراف بالتقصير.
Da furici da wato taƙaitawa.
A cikin da'ar Allah tabaraka ta'ala.
شكرا لله على نعمه.
Saboda tsabar godiya ga Allah a bisa ni'imominsa gare su da kuma ƙanƙan da kai ga Allah ɗin.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Irin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
وقد أمن من المؤاخذة بما تقدم وما تأخر.
A halin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aminta daga ruƙonsa daga abin da ya aikata wanda ya gabata da wanda ya jinkirta.
أفلا أكون عبدا شكورا.
Ma'aikin Allah yake cewa to bana kasance ba mai yawan godiya ga Allah da ya min wannan baiwa ba.
وقال.
Wannan ita ce ma'arifa. Wannan ita ce haƙiƙa. In har Allah ya maka wani buɗi, ya yi maka wata baiwa ta ma'arifa ko ta kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, to ai kuma ba sako kuma da ba da sako za ka yi masa tukuici ba ai. Ba da butulci kuma za ka bi baiwar ta ma'arifar, in har da gaske ne an baka wani abu na ma'arifar, ko in har da gaske ne an baka wani matsayi na ƙurbi zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, to ai ba da saɓon Allah da butulci gare shi kuma za ka fuskanci abin da aka baka ba.
Gaskiya ne.
Da godiya da biyayya ga abin da arifin ya nuna. An ce ba kai ne ya Rasulullahi Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ba? Ya ce ya gafarta maka koma me za ka yi a da, a baya da kuma nan gaba. Sai ya ce afala akuna abdan shakura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bana gode masa ba ni kuma in zama mai yawan godiya gare shi a bisa wannan ni'ima da wannan baiwa da ya min.
وقال.
Su kuwa waɗannan tantiran nan namu lokacin su kuma cewa suke a ba ma zan masu yawan saɓansa ba.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Shi shugaba yana cewa ba na zama mai yawan godiya gare shi ba, su kuwa suna cewa ba ma zama masu yawan saɓansa ba.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Wal iyazu billahi.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
وقال.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إني لأخشاكم لله.
Ina rantsuwa da Allah, wallahi na fi ku tsananin tsoron Allah.
وأعلمكم بما أتقي.
Kuma wallahi ni ne mafi sanin ku da abin da zan tsorata daga lamarin Allah.
قال الحارث بن أسد.
Mallam Al-Haris ibn Asadin Al-Muhasibi ya faɗa.
خوف الملائكة والأنبياء خوف إعزام.
Irin tsoron Allah wanda mala'iku da annabawa suke ga Ubangiji, tsoro ne na ganin girman Allah, na ganin kwarjinin Allah tabaraka ta'ala.
وتعبد لله.
Kuma tsoro ne na bauta ga Allah tabaraka ta'ala.
لأنهم آمنوا.
Saboda su amintattu ne da amintarwa Allah gare su.
وقيل.
An faɗa.
فعلوا ذلك.
Ba wai tsoro suke suna jin tsoron Allah ne su saboda irin wai laifuka da suka yi wa Allah ba, irin saɓanni da suka yi wa Allah ba. A mu ne muke tsoron sa, muke tsoron gamuwa da shi saboda irin ta'asar da muka ɗibga. Muna tsoron gamuwa da shi. Amma su annaba saboda tsabar ganin girman Allah suke jin tsoronsa.
Subhanallah.
Saboda tsabar ganin kwarjininsa suke jin tsoronsa. Amin, amin.
فعلوا ذلك ليقتدوا بهم.
Kuma suna yin haka saboda mu mabiyansu mai koyi da su. Musan ba a yi wa Allah girman kai, ba a yi wa Allah taƙadaranci. Komai girman ka a wajensa, komai kusancinka zuwa gare shi, risinawa kake yi. Ƙasƙantar da kanka kake gare shi.
وتستن بهم أممهم.
Eh, al'ummatansu su koyi da su a cikin wannan.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لو تعلمون ما أعلم.
Wallahi da kun san irin abin da na sani na ban tsoron lamarin Allah.
لضحكتم قليلا.
Da kun yi dariya, dariya ƙanƙanwa a rayuwarku ta duniya.
ولبكيتم كثيرا.
Da kun dinga rusa kuka, kuka mai yawa a tsawon rayuwarku ta duniya.
لا إله إلا الله. وأيضا.
Allahu akbar. Ake cewa aqtatis sama'u wa hukka laha an ta'itta. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidun lillahi ta'ala. Bakin Allah tabaraka ta'ala yake cewa sammai bakwai Sun yi nishi. Bakin Allah yake cewa ya kamata gare su, ya kamace su su wannan nishi. Ce dukkan masarautun nan na sama, samman bakwan nan baki ɗayansu, babu inda za ka ajiye yatsa ƙwaya huɗu face akwai mala'ika da ya ɗora goshinsa yana sujjada yana gaida Allah a gurin. Shi da Amiru Jeshi yake faɗa, sammai bakwai sun yi nishi, sun yi al'ajabi, an danƙare su da bautar Jalla Rahmanu. Amin.
وأيضا فإن في التوبة والاستغفار معنى آخر.
Har wayo a cikin wannan tuba na annaba da neman gafara ta su akwai wata ma'anar ta daban.
نعم، آخر لطيفا.
Mai taushi.
نعم، أشار إليه بعض العلماء.
Wanda shashin malamai suka yi nuni zuwa gare shi.
وهو استدعاء محبة الله.
Wanda shine jawo wa kansu ƙaunar Allah gare su.
قال الله تعالى.
Wato kamar suna ta wata fuska kuma suna wannan istighfari ne, suna tuba ga Allah, suna ƙasƙanta kansu ga Allah tabaraka ta'ala, wato da nufin fadanci ga Allah. Fadanci suke yi gare shi, wato saboda ya ƙara kusanta su zuwa gare shi, ya ƙara ƙaunarsu.
نعم. قال الله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Ƙiƙa shi Ubangiji tabaraka ta'ala yana ƙauna kuma yana kyakkyawan sakamako ga bayansa masu yawan tuba gare shi, masu mai da lamarinsu zuwa gare shi. Yana kuma son bayi masu ƙoƙarin tsarkaka, masu ƙoƙarin tsaftata, tsarkaka da tsaftata na zahiri da baɗini.
فإحداث الرسل والأنبياء الاستغفار.
Don haka fararwa annabawa da manzanni ga istighfari da tuba, Da mayar da lamarinsu ga Allah, Da miƙa lamarinsu zuwa gare shi, A kowane lokaci daga lokutansu.
والإنابة. والأوبة. في كل حين. استدعاء لمحبة الله.
Suna haka ne saboda jawo wa kansu ƙaunar Allah.
والاستغفار فيه معنى التوبة.
Shi istighfarin akan kansa akwai ma'anar tuba a cikinsa.
وقد قاله لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa ga annabin sallallahu alaihi wa sallama,
بعد أن غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر.
Bayan ya ba shi dahir ɗin cewa ya gafarta masa duk abin da zai aikata da wanda ya aikata.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصير.
Ubangiji yake cewa haƙiƙa Ubangiji ya karɓi tuban shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wato ya rungumi lamarin shugaba, irin yadda shugaba ya mayar da lamarinsa zuwa gare shi, to Ubangiji ya rungumi lamarin na shugaba.
والمهاجرين والأنصير.
Da kuma haka na bisa rundunar da take tare da shi ta sahabbansa muhajirai da kuma ansaru.
الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshen ta.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
فسبح بحمد ربك واستغفره.
Ya shugaba, kai ta yin tasbihi ga mahaliccinka, kana mai haɗawa da godiya gare shi, kuma ka ƙara roƙonsa gafara.
إنه كان توابا. إنه كان توابا.
Haƙiƙa Ubangiji tabaraka ta'ala sarki ne mai yawan karɓar tuba ga bayinsa.
فصل.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بذل سؤالي يا طبيبي
Wa hakimi, ajirni minan niran ya khayra rahimi.
وصل على المختار من آل هاشم شفيع
الورى يوما
إذا أمر.